Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 11. Ga shi ki siyo min wannan magungunan, ya faɗa yana miƙa mata prescription slip da aka ba shi. Ki yi sauri, ya shaida mata. Da sauri ta amsa ta bar gidan inda shi kuma ya tafi part ɗin. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya shiga bedroom ɗin su Dija. Dija da ke zaune ta ƙura wa waje ɗaya ido ba ta ɗaga kai ba. Tana tunanin Asabe ce kawai sai ta ji ƙamshin turaren shi. Da sauri ta ɗaga kai tare da miƙewa tana yarfa hannuwa. Tsayawa kallon yadda idanuwanta suka kumbura ya yi. Da sauri ya ƙaraso ya riƙe ta jikinta sai rawa yake. Ya jikinki? Lafiya, ta amsa mashi jikinta na rawa. Duk da na faɗa miki kar ki kuka shi ne kika yi, har idanuwanki suka kumbura ko? Yanzu faɗa min me kike so in baki ki bar kuka? Ya faɗa yana lallashinta. Kai ta girgiza mashi. Murmushi ya yi ya juya ya ɗan kalli ƙofar sannan ya ce, Da gaske nake, ki faɗa min abin da zan baki ki bar kuka, ko in saya miki jirgi. Ya faɗa cikin dariya. Dija haɗa rai ta yi tare da girgiza kanta. To in saya miki mota? Kai ta ƙara girgiza mashi. To bari in je in ɗauko miki kuɗi. In na ƙara ganin ki kina kuka zan amshe abuna. Ya faɗa yana barin ɗakin. Da sauri ya tafi part ɗin shi ya ɗauko bundle na 500-500 guda biyu, 100,000 kenan ya saka a aljihun shi. Ya dawo sai sauri yake kar a kama shi. Har lokacin Dija tana tsaye a inda ya bar ta. Hannu ya sa cikin aljihun shi ya ɗauko kuɗin. Idanuwa Dija ta zaro tare da rufe bakinta. Ga shi ki ɓoye su, na sayi kukanki da wannan. Kika ƙara kuka zan amshe kayana. Ya faɗa yana miƙa mata kuɗin. Ƙin amsa ta yi ta tsaya tana kallon shi. Da sauri ya kama hannunta ya damƙa mata kuɗin yana cewa, In har kika bar nuna damuwa, in na kai ki gidanku zan ba ki wannan da yawa, ya shaida mata. Tsaye ta yi tana kallon kuɗin da take jin su kamar mountains. Ki ɓoye su mana ko kina son wata ta gan su? Da sauri ta girgiza kai. To maza ɓoye su, ya sake faɗa mata. Gabanta na faɗuwa ta ajiye kuɗin ƙarƙashin jakarta ya tsaya yana kallon ta. Sai da ya tabbatar ta ɓoye su sannan ya ce, Kin ci abinci? Kai ta ɗaga mashi. Kin ƙoshi? Kai ta ƙara ɗaga mishi. To sannu kin ji, da fatan babu inda yake yi miki ciwo. Ɗaga kai ta ƙara yi. To shi kenan, ya faɗa sannan ya fita daga ɗakin. Ko kallon T da ke zaune bai yi ba ya wuce part ɗin shi. A ranar Dija ta samu sauƙi sosai, ba don komai ba sai don Hajiya ta shaida mata ta kwantar da hankalinta, gobe za ta gida. Yazid kam shi dai tunani kawai yake, yanda zai ɓullo wa al'amarin. Don ba zai iya ya auri mata biyu ba, amma bai san ta ina zai fara ba, ga shi yanzu auren shi saura kwana 8. Washegari, Hajiya Aisha ta zo gidan wajen ƙarfe 12 na rana. Gefe ta kira Dija ta dinga ba ta haƙuri kan ta zauna gidan, amma ƙememe Dija ta ƙi. Haka Hajiya ta sa ta gaba bayan Hajiya ƙarama da Hajiya Babba sun yi mata abubuwan arziki. Don 10,000 Hajiya ƙarama ta ba ta bayan ga atamfa uku da turaruka kamar wata babba, sai kayan da ta siyo mata shekaran jiya. Dija kam yanzu ta bar jin zafin gurin, hakan ya sa tafiyarta normal. Motar suka shiga bayan Hajiya Aisha ta shaida wa Hajiya ƙarama za ta samo musu wata yarinyar. Suna fita Yazid ya shigo gidan daga gidan su Mufida, don tun da ya samu matsala da Dija bai je ba sai yau, don a can ya yi breakfast. Ko da ya zo part ɗin shi ya shiga ya ɗauro alwala ya tafi masallaci, bai dawo ba sai ƙarfe 1:30. Kuma direct falon Hajiya ƙarama ya shiga, inda ya tarar da Asabe zaune ita kaɗai kamar tana tunani. Ba ni ruwa, ya faɗa mata. Da sauri ta ɗauko mishi ruwa. Zama yana neman yadda zai yi ya ga Dija. Kasancewar duk ranar bai ganta ba, domin tun da wannan abin ya shiga tsakaninsu yake jin wani irin ƙaunarta a cikin ranshi. Kallon Asabe da ke tafiya kamar ƙwai ya fashe mata ya yi. Zo ki bani cup, ya faɗa mata yana kallon yadda take. Me ke damun ki ne? Da sauri ta ce, Babu komai, ta amsa mishi tana amsar kofin daga hannun shi. Zaman shi ya yi ya sha amma bai ganta ba, kuma ya rasa yadda zai yi ya tura Asabe daga ɗakin. Dole ya miƙe ya bar falon ya koma part ɗin mom ɗin shi, inda duka familin ke zaune ana labari. Small mommy, ba sai an kawo miki wata ba, kawai a bar Asabe kawai, in ji Sira. Yazid sauraron hirarsu ya yi amma bai saka baki ba. Kai sai na samu wata.
Kwanakin da wannan yarinyar ta yi spending na ga canji, ai ta ce za ta samo min wata. Ta yi responding to abin da Yusra ta ce. Yazid tunani yayi yana cewa, miye ne kuke magana a kai? Daman ni ban iya barin gida na wani lokaci. Gaskiya suna ƙoƙari. Ta fi sauran 'yan aikin gidan nan sanin darajar family, ba kamar su ba da ko maganar gida ba su yi, in ji Maryam. Gaban Yazid ne ya fara faɗuwa yana tunanin Allah ya sa ba abin da yake tunani ba ne. Ni ban ma san sunanta ba har ta tafi, Zainab ta faɗa. Sai nan Yazid ya gano ta tafi. Da sauri ya miƙe har mom ɗin shi na tambayar shi ina za shi, ya amsa mata da part ɗin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya dinga maimaitawa yana tafiya yana hawaye har ya isa part ɗin shi. Bai san inda yake takawa ba, kawai yana jin ƙafar shi na tafiya. Wulla kan shi ya ƙasa ya fara kuka sosai. Yanzu na sa ta tafi kenan? Ya tambayi kanshi da sauri. No, ba akan abin da ya faru ba ne, ya faɗa da sauri. Miƙewa ya goge fuskarsa ya fita ya je part ɗin Hajiya ƙarama. Asabe ya kira ta taho da sauri. Ya sunan yarinyar nan? Ya tambaye ta kai tsaye dan ya fahimci ta tafi. Da sauri Asabe ta ce, wace yarinya? Don ko kaɗan ba ta gano yana magana akan Dija ba. Yarinya nawa kuke aiki tare? Da sauri ta ce, Khadija. Tana ina? An maida ta gida. Ƙara ɗaura fuska ya ina ne gidansu? Ni ma ban sani ba, ta amsa mishi. To kin san garinsu? Ya sake tambayar ta. A'a, amma ta ce Katsina. Fita kawai yayi bai ƙara cewa komai ba. Asabe sai mamaki kawai take, duk da har lokacin ba ta yi suspecting anything happened between them ba, don ita ta fi zargin su Sharif. Komawa part ɗin shi yayi ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin wayar shi ya ɗauka yayi kiran lambar wani abokin wasan shi na yarinta. Yana zaune nan ƙasa jingine da kujera wayar shi a kunnen shi, yana sauraron waƙan da ke tashi a cikin caller tone. Sai bayan sakan 5 aka yi picking. Da Ustaz da Malam da Alaramma da ango mai jiran gado. Yazid hararar wayar yayi saboda irin kirarin da best friend ɗin shi ke yi mishi. Before da yayi mishi irin wannan kirarin daɗi yake ji, amma yau ko kaɗan baya son jin hakan. Yazid goge hawayen shi yayi, hello, ya aka yi ne? Gayen ya tambaye shi daga can ɓangaren. Kana ina? Yazid ya tambaye shi a hankali. Nan take gayen ya gane akwai abin da ke faruwa. Wai menene ya faru da kai ne? Na ji maganar ka wani iri, in ji gayen. Duk da yanda Yazid ke ƙoƙarin ɓoye damuwar shi kasawa yayi, kawai sai ya fashe da kuka. Da sauri gayen ya kashe wayar. Yazid na nan zaune ya haɗa kai da gwiwa gayen ya zo bayan kamar minti 30. Direct part ɗin Yazid handsome guy ɗin ya shiga, ya tarar da shi zaune yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Da sauri gayen ya riƙe kafaɗar shi yana zama kan kujerar da Yazid ya jingina. Lafiya? Ya tambaye shi. Yazid shiru yayi yana hawaye. At the same time yana tunanin anya yana iya faɗa mishi damuwar shi, don ya san shi da shaƙiyanci har na rabarwa. Meye matsalar ka? Ya sake tambayar shi. A hankali Yazid ya goge fuskar shi da hannun shi ya ɗaga jajayen idanuwan shi ya kalle shi. Please, zan iya faɗa maka? Yazid ya tambaye shi. Da sauri gayen ya ɗaga mashi kai har lokacin yana dafe da kafaɗar shi. Me zai hana? Ina tare da kai, ko menene ka faɗa mini, in ji gayen. Yazid ƙara goge wasu hawaye yayi yana kallon gayen da duk hankalin shi ya tashi saboda yanda Yazid ke hawaye. Please, kar ka juya min baya, don Allah, kar ka ci amana ta akan abin da zan faɗa maka, ya faɗa cikin kuka. Ƙara shafa kafaɗar shi gayen yayi. Ka san wannan kuma halinka ne, ni ka san ko wane ne ni, ka faɗa mini kawai, gayen ya faɗa mishi. Yazid ya faɗa kawai sai ya ƙara fashewa da kuka. Cikin tashin hankali gayen ya ce, ka kashe wani ne? Da sauri Yazid ya girgiza mashi kai kamar wani ƙaramin yaro. To me ya faru? In ji gayen. Da sauri Yazid ya ce, abin da na yi ya fi hakan. Ya nuna kanshi ya ci gaba da cewa, ni Yazid, wai ni na yi rape, sai ya yi shiru yana kuka. Gayen gira ɗaya ya ɗaga cikin mamaki a hankali ya ce, kana nufin ka yi ma yarinya fyaɗe? Ya tambaye shi. Da sauri Yazid ya ɗaga mashi kai don shi bai iya furta wannan kalmar ba. Subhanallahi, kai? Ta yaya? Yaushe? Ta ya hakan ta faru? Gayen ya faɗa. Da sauri Yazid ya fara cewa, da akwai wata yarinya.
I like her tun first time da na fara ganin ta. So shekaran jiya su Hajiya sun fita, amma na kasa haƙura da ita. Yazid ya faɗa kamar wanda aka turke, don duk wanda ya gan shi ya ga tashin hankali. A hankali gayen ya girgiza mashi kai yana kallon yanda veins ɗin gaban goshinsa suka tashi. Yazid ya ci gaba da cewa, "Tana kuka, amma sai da na yi mata abin da na yi mata." Ya sake tambayar gayen cikin kuka. Cikin sanyin jiki gayen ya ƙara girgiza masa kai. "Salim, yarinyar fa shekararta 13," ya ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Shi ma gayen hawaye ne suka fara taruwa a idanuwan shi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Salim ya faɗa yana ƙoƙarin maida hawayen idanuwan shi. "Menene hakan kake son ka faɗa min?" Yazid ya faɗa. Shi dai Salim dafa kafaɗar shi yayi yana rarrashin shi saboda yanda yake kuka. "Ba laifinka ba ne, haka Allah ya tsara. Ko babu komai ni ina shaidar ka, na san wanene kai. Amman take easy, ka ɗauki ƙaddara," Salim ya faɗa mishi a hankali. Yazid shiru yayi ya ci gaba da cewa, "Wani irin ƙaddara ne wannan? Kullum ina cikin yi wa su Sharif faɗa ashe ni sai na wuce su. Ina fatan Allah zai ɗauke raina. Na tsani rayuwa." Shh, ka daina kuka. Da fatan su Hajiya ba su gane ba. A hankali Yazid ya girgiza mashi kai. "Ba su gane ba," ya faɗa a hankali. "Ni har yanzu ban yarda ba. To ina yarinyar take?" Da sauri Yazid ya ce, "Nan gizo ke saƙar, ta tafi." "Ban gane ta tafi ba," Salim ya tambaye shi. "Ta tafi gidansu. Kuma ina tunanin ina son ta. Zan aure ta," ya faɗa cikin kuka. Hararar shi Salim ya yi. "Ban gane za ka aure ta ba. Ko dai kana so ka ci gaba da yi mata abin da ka fara ne?" Da sauri Yazid ya girgiza kai. "No, ba haka ba ne. Na cuce ta, kuma ina so in aure ta." Hararar shi Salim ya ƙara yi. "Ka ma ajiye wannan zancen gefe ɗaya. Remember ka ce shekararta 13, kuma if possible ka aure ta ba ƙyale ta za ka yi ba. Kawai ka ƙyale ta tunda ka kusa auren." Ɗaure fuska Yazid ya yi. "Kana nufin in lalata mata rayuwa in ƙyale ta? No, abin da ba zai yiwu ba. Zan aure ta," ya faɗa babu wasa. Kallon mamaki Salim ya yi mishi. "I know how you feel. Kawai you are feeling guilty. Amma yana haɗuwa a kullum. Yara nawa ake ma haka? Kawai ka ajiye wannan maganar. Kawai ka tambaye ta ta yafe maka. Don ka nuna mata kana jin zafin abin da ka mata. Amma gaskiya ban baka wannan shawarar auren ba, don hakan zai tona asirinka." "I don't bloody care," Yazid ya faɗa a tsawace. "Ban ji tsoron yi wa Allah laifi ba sai mutum. Sai na aure ta. Remember I told you ina son ta." Shi ma Salim cewa ya yi, "What about Mufida?" Yazid katse shi yayi da cewa, "Don ita kaɗai aka yo ni? If she can't stay, she leave." Kallon mamaki Salim ya yi mishi yana imagining yadda yake son Mufida, yau yake cewa suna iya rabuwa saboda wata. Dariyar gefen baki Salim ya yi. "Na san menene matsalarka." "Menene?" Yazid ya tambaye shi kamar ba shi ke hawaye mintuna kaɗan da suka wuce ba. Shu'umin murmushi ya yi sannan ya ce, "Sabida ita ce farko, shi ya sa kake jin hakan a ranta. Amma I'm sure if you taste." Hannu ya ɗaga mashi 'cause ya san inda ya dosa. "Stop it," kallon banza Salim ya yi mashi. "Da Allah rufe man baki. Yarinya 'yar shekara 13 kamar Mufida?" Yazid hawaye ya fara yi yana cewa, "Yanzu dan na faɗa maka sirrina shine har za ka fara zagina da shi?" Ya faɗa kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Dariya Salim ya yi. "I'm sorry, kar ka damu, sai mu je gidansu. Hab kana da address ɗinta?" Kai Yazid ya girgiza mashi. "A'a, ban sani ba, amma an ce 'yar Katsina ce." "Wannan ba matsala, tunda muna da relatives a Katsina. Daman ba ka yarda ka raka ni Katsina, ga shi yanzu dole ka je. Yanzu ka samo address ɗinta daga wajen Small Mom sai mu je." "I don't think Small Mom tana da address ɗinta." "Why sister ba sister ɗinta ba ce?" Salim ya tambaye shi cike da mamaki. "No, 'yar aikinta ce." Idanuwa Salim ya zaro amma ya kasa magana saboda kar Yazid ya hau shi da faɗa. "Hmm, yanzu na gano ka. Gaskiya gano ta akwai matsala, 'cause
Ba mu iya tambayar ta ta nemo mamu adires ɗinta.
A Maryam, Lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Mu bar komai.
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.